Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Hantsi Leƙa Gidan Kowa kashi na biyu. A wannan kashi ma muna da baƙi kamar haka, wanda insha Allah mun ɗauko batutuwa wanda za mu bayyana muku insha Allah, kuma mu tattauna insha Allah, mu ji su ma ta bakin su kamar yadda muka tattauna da sarki mai martaba. To a wannan karan ma muna da baƙi kamar haka, amma kafin mu je ga bakin mu za mu karɓi sako kamar haka.
Ya Allah, kai kake iko, rabona gun kana miko, sanani yau yayi mun kanta, ya Allah share kukana.
To alhamdulillah, masu kallon mu, da fatan kun shakata da wannan. Insha Allah kai tsaye za mu shiga cikin shirin namu da manyan bakin mu za mu gabatar da su, wanda muna da
Dr. Ahmad Yunus.
Sannan su ma insha Allah za mu tattauna da su a wannan shirin na namu na Hantsi Leƙa Gidan Kowa. Dr. Ahmad Yunus, za mu ɗora daga inda muka tsaya. Shin har yanzu Bahaushe a Sudan yana riƙe da yarensa ko kuma ya yadda shi ya samu wani yare ya maye gurbin wannan yaren nasa da ya zo da shi?
Bismillah Rahman rahim, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man wala. To ina godiya. To tambaya tana Bahaushe. Bahaushe daman tun da ya zo daga can mutumin addini ne.
Gaskiya ne.
Kuma addini ya da muhimmanci.
Gaskiya ne.
To yanzu a Sudan Bahaushe iya riƙe da addini. Kuma yani Bahaushe a nan ma a cikin Sudan yani addini nan iya riƙe da shi. Kuma su ne kan gaba a addini.
su ne kan gaba kenan a
Don yanzu a Sudan yani makarantuttuka duka, malamai makarantuttuka duka kaga Hausawa ne.
Gaskiya.
Yani malamai mu yanzu a nan Sudan, a Khartoum, muna da aktar min 40 makaranta tana karantarwa Qur'ani kuma da ulum Ulum shari'a.
Qur'ani shari'a. Masha Allah.
Yani muna da aidan ma'ahid, muna da ma'ahid a nan Khartoum, kuma duka Hausawa ne suna karanta addini. Fa Hausawa suna riƙe da addini kuma suna da, yani suna da tasamuh.
Gaskiya ne.
Yani Hausawa ba su bar addini ba kuma suna riƙe da addini.
To malam, barin karkato da tambayar kanka, shin da Bahaushe ya zo Sudan yana riƙe, Malam Muhammad, shin yana riƙe da yarensa, ruɗanarsa wacce ta Hausa, ko kuma ya batta ya ɗauki wani yaren, wata ruɗana yana amfani da ita a maimakon Hausa?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Da aka fara tambaya can, mai martaba an mai irin wannan tambayar cewar Bahaushe shi da ya zo ko da mayawanci Bahaushe shi kan da kika faɗa ɗazu kika ce ya yi tsiro a Sudan kenan, shi can ma iya nan a Sudan, amma kawai yaɗuwa ya zamanto ya ko ina da ko ina a Sudan.
Ya ƙara yaɗuwa kenan ko?
To shi Bahaushe iya ko ina, iya Sudan, iya Saudi Arabia, iya ko ina da ko ina. Za a iya samun Bahaushe Afirka gaba ɗaya. Kamar mai martaba ɗazu ya faɗa cewar Sudan ana nufin ƙasar Afirka. Hatta ihramat ma da aka je an duba an samu akwai rumuz na luƙa Hausa ne. To don haka shi Bahaushe tsiro ya a Sudan, amma can ma shi iya nan a Sudan.
Yana nan.
Na ɗaya. Cewar ya bar yarensa ko iya riƙe da yarensa, ita Hausa yani iya riƙe dai da yarensa zance a taƙaice. Bahaushe iya riƙe da yarensa.
Wato kenan bai yar ba.
Tunda duk wanda ya je i zauna a gurin da Hausa suke, to sai dai shi ma ya koyi Hausa.
To.
Maimakon ma Bahaushe ya bar yaren sa ya bi wannan, tunda shi Bahaushe baya bin wani yare, sai dai ɗin kai ka bi yaren Hausa. To don haka mu yanzu a nan a Sudan, ko unguwoyin da muke nan Khartoum, akwai wasu
Kamar yadda na ga 'yan Junub suna yin Hausa, na yi mamaki, a'a malam ya kake? Ya ce a'a ina cikin Hausa. Na ce to gashi ɗan Junub ne amma masha Allah yana Hausa.
Eh kan gaskiya shi yaren Bahaushe, Bahaushe baya bar yarensa, sai dai ɗin wani ya biyo ya zamo, amma shi Bahaushe mai wuce duk inda ka je, ko a China da na je na samu Hausawa, akwai wasu, sai dai ɗin su wa'incan Laraba da guntun ƙabilu suke bin wannan Hausawan namu.
Shi ya ɗauka
Muna da wasu suna bol da mu, sun iya wasa sosai, sai dai a riƙa bin su ana cewa kai ya zo, kai kai kai, yani su sun koyi Hausa.
To Malam Dr. Ahmad, ya kai magana akan shaharar Bahaushe akan karatun Qur'ani, ka ce akwai ma'ahid da makarantu makarantu kusan 40 a cikin wannan. To kenan wannan yana nuna Bahaushe ya fi mai da hankali a Sudan akan karatun Qur'ani, kamar ma kenan su suka kafa a makarantun allo kenan.
Aiwa, Bahaushe a nan Sudan ko a Khartoum, yani ni a inda nake Khartoum, yani shine ya assasa makarantuttuka ta Qur'ani.
Qur'ani.
Kuma yani malaman ma, yani malamai na gaba da mu, na gaba da mu duka su ne malaman Qur'ani, kuma suna karantarwa addini. Yani a makarantattuka tamu, yani mutum ya karanta Qur'ani ya haddace Qur'ani.
Gaskiya ne.
Kuma ba dai kama fiqhu ya ba da tun daga kitabi tun daga littafi na farko na Har sai ya ƙare.
Tun daga littafi har sai ya ƙare.
Ba da kuma tani ya ba da na kitabin Shi ma ya ba na hadisi, ya fara, ya fara, yani haka.
Shi ma nan ya fara. Duk dai a makarantar Allah.
Duka a makarantar allo.
Masha Allah.
Yani muna da su a nan, kuma ba a Khartoum ba bas, a duka wilayatin Sudan muna da makarantattuka ta Hausawa suna riƙe da addini. Kuma zai ma inda ya ce Ustaz Muhammad, yani duk wanda suka zanna da Hausawa su hide su koyi Yaren Hausawa.
yaran su. Ba wai shi Bahaushe ya koyi nasu ba.
Ba.
Ai shine na kawo mai misali, na hau raksha na ji dan Junub yana yin Hausa.
Aiwa.
To kaga wannan shine yake nuna min kenan Bahaushe bai bar Hausa a Sudan ba, da ya zo yana riƙe da yarensa.
Aiwa.
Haka ne ko?
Haka ne.
To kenan Malam Dr. Ahmad, duk wani ma'ahid ko kuma makarantar allo kenan, yawanci idan na je zan iya wa malamin Hausa kenan, saboda mafi aksari su ne Hausawan ne kenan.
Tawali.
Ba za a rasa ba kenan.
Tawali ba za a rasa Hausawa ba.
A cikin makarantar.
A cikin makarantun nan ba za a rasa Hausawa ba. Yani mu yanzu muna da, yani yumkin a can, yani anan Khartoum, kuma a Khartoum ma a Nasr, yani malaman duka Hausawa ne.
To masha Allah.
Yani Masallatai duka Hausawa ne, kuma harka addini su ne suke riƙe da ita. Su ne malaman manya.
Aiwa, a riƙe da ita.
Mu yanzu yani muna da maulidin da wannan shahar muna cikin maulid, yani babban ma malamin na mahalliya duka shine yake riƙe da khaima. Kuma Hausawa ma suna da maka, suna da yani suna da gurin da suke ihtifal da Maulidin Nabawi Sharif.
Masha Allah. Sharif, aiwa.
Yani duka wannan Hausawa ne.
Na'am.
Kuma ba da suna yi a cikin unguwoyi. Fa harka addini haka su suna riƙe da addini, masha Allah.
Masha Allah.
Ai.
To kamar misali yanzu muna magana a cikin Khartoum. A wane ɓangare Hausa suka fi yawa a cikin Khartoum, tunda ita ma ai tana da bangarori da yawa, za a ce Shamal, Junub, waye ina suka fi yawa? Saboda mu a inda muka sani, ɗalibai aka ce mana a ina Bahaushe yake, mu kawai inda muka sani za mu ce Inkas da Mayo. To amma tunda dai ga masana, muna so mu je a ina da kuma ina suka fi yawa su Hausawa a cikin Khartoum.
To shi ai Khartoum asima ce.
Gaskiya ne.
Kuma Hausawa duka suna zuwa daga wilayat suna zuwa asima. Lakin yani ni ina gani Hausawa na Mayo, a Mayo haka sun fi yawa. Lakin wannan ba za a ce ba ma'ana babu Hausawa ta ne a bagin mahalliya ɗin Ko unguwa.
Unguwanni.
Yani a Umdurman akwai masha Allah Hausawa da yawa. A Bahri akwai Hausawa.
A Sharqin Nil masha Allah akwai Hausawa, lakin ina gani na Mayon nan sun fi yawa a nan Khartoum.
Shi yasa kenan idan ka je Mayo za ka ji kamar ka je Kano, kamar ka je wata kasuwa a cikin Kano, za ka ji ana Hausa sosai. A dan ni gaskiya ina ga na taɓa zuwa, ina jin sau biyu na taɓa zuwa kasuwan Mayo. So na ji ana yin Hausa sosai sosai, ba kamar sauran unguwanni kamar su Inkas ɗin ba. Kenan wannan abun yawan ne yasa kenan su suke yin wannan yaren, ko kuma me yasa?
Haka ne, yawan ne, kuma su kaɗai ne bas a Mayo, yani sun fi yawa. Bayin Hausawan suna zane da gairin Hausawa, yani suna tare da wasu gaba'il, shi ne yasa ba za ki ji Hausa ba.
Ah, kenan suna tare da wasu ƙaba'il. Okay.
Lakin a nan duka Hausawa ne, don haka yake yi a ko'ina ma yake yi Hausa. A kasuwa ma yanzu za ki yi ana Hausa, a kasuwa ma za ki yi.
Gaskiya ne. Eh, gaskiya ne. Gaskiya ne. To Malam Muhammad, me za ka ja hankalin matasa akan riƙo da Hausa? Tunda yanzu kai matashi ne, me wani irin nasiha za ka yi matasa Hausawa riƙo da yaren Hausa?
To dai a kan da shi Dr. Ahmad Yunus ya ce su Hausa suna riƙon addini sosai. To ni ina kira da duk matasan Hausawa, na farko mutum ya riƙe Hausa ka wa ake ce mata ka yare wanda ya zamo na dogaro, wanda zai yi magana da shi a ko'ina, kuma ya iya ɗaga kansa a ko'ina ya ce ni Bahaushe ne.
Gaskiya ne.
Tunda ita Hausa, in short muke cewa Hausa ta zamo yani yare babba, aiwa.
Gaskiya ne. Yare babba kenan ko? Aha, eh.
To kowa
Tunda yanzu kamar an ce ita ce kamar yaren da ya fi girma a duniya, ita ce ta tara wato.
Ita Hausa wace ce mun Hausawa, su Hausa sun zamo umma. Yani mu muna kira ga ummar Hausawa, alihumma shabab ummun Hausawa, a riƙe yaren Hausa, a riƙa neman ilimi, a riƙa sanin mahimmancin Hausa kanta, kuma ko ina kake kai magana da Hausa gaskiya.
Gaskiya ne.
Kuma inda ka ga Bahaushe ɗan uwanka shi ma iya da ɗan wannan ka taimake shi, ka ba shi ilimin Hausa, abu iyaka sanin ka da insha Allah.
Gaskiya ne. To Malam Dr. Ahmad, wani saƙo za ka aika wa matasa irinka? Ga ka alhamdulillahi kamar dai ba wani shekaru ba da yawa, kuma muna alfahari da kai a matsayinka na Bahaushe, ga ka dakta. Wani irin saƙo za ka tura wa matasa irinka?
To wallahi saƙo na farko, yani mu riƙe Ƙur'ani.
Gaskiya ne.
Yani Ƙur'ani shine ke daga umma, shine ke daga daraja.
Daraja, aiwa.
Kuma yanzu ma Hausawa masha Allah alhamdulillah, me ya daga su kuma me ya mayyaza su?
Haka ne.
Ƙur'ani ne.
Masha Allah.
To yanzu karatun Ƙur'anin nan wanda ya kama shi, Ƙur'ani zai hafaza mutum kuma zai ɗaga shi darajar.
Masha Allah.
To ni abun da zan ce, mu riƙe Ƙur'ani, mu riƙe Ƙur'ani.
Gaskiya ne.
Kuma Ƙur'ani shine sababin, yani shine sababin najahinmu a duniya kuma da lahira.
Da lahira, gaskiya ne.
Ai duk wani abun da zai zo, Ƙur'ani shine zai rarraba mana shi, ya ce kaza, ya ce kaza.
Zai rarrabe mana shi, eh, ya ce kaza haka ne, kaza haka ne.
To wannan ita ce wasiya da shine saƙon, mu riƙe Ƙur'ani da sunna annabi sallallahu alaihi wasallam.
Shi ne saƙo, aiwa. To masha Allah. To Malam Ahmad, Malam Muhammad, a dunkule wani saƙo kai ma za ka tura? Don na ji a cikin bayanin ka har kana bayanin cewar a China, wato kenan ka je Sin, kaga wani irin saƙo kuma kai ma gashi ba wani shekaru ne da kai wani mai yawa ba, kuma gashi har Allah subhanahu wata'ala ya baka dama ka zaga duniya. To wani irin saƙo za ka turawa a matasa irin ka na Hausawa?
Gaskiya saƙon da zan tura, a tashi a nemi ilimi. Tunda duk wani abu yani in aka so cin gaba, aka so mutum ya so ya abun nan ya amfani ko ya amfani mutane, to dole sai da ilimi. Yarfa Allahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma daraja. To don haka ya kamata duk abun da za yi a nemi ilimi, kuma ilimin ma kan da Malam Ahmad yake, ka fara da na Qur'anin, in ya so daga nan ka ci gaba da bagin ilimin makan, dan wannan zai buɗe ma ƙwaƙwalwarka, ya wayar da kai, ka iya ka fahimci komai da basira insha Allah.
Kenan da ka je shi Sin ɗin karatu ka je?
Eh, karatu na je gaskiya, na yi masters a can, na yi masters a auditing.
A'a, masha Allah.
University of Nanjing Audit University. A can ne masters a auditing.
Masha Allah. Masha Allah. Aha, to wani sako za ka gaya wa matasa kenan idan za su iya fita, ba ma sai a cikin ƙasarsu ba, za su iya tafiya wata ƙasa su yi karatu, kuma su yi haƙuri akan wannan zama rabuwa da ahali da dangi, su yi haƙuri akan wannan, wani irin sako za ka ba matasa? Don saboda mafi aksari wasu za a ce musu za su tafi, amma sai su ce gaskiya ba za su iya rabuwa da gida ba. Wani irin sako za ka faɗa wa matasa akan wannan?
To gaskiya ina neman matasa, kowa inda zai nemi ilimi, kaga shi ilimi ibada ne, tunda akwai hadisin Manzon Allah ya ce "Atlubul ilma walau fi Sin". To kaga a cikin wannan hadisan Sin aka faɗi Sin dan ana nufin nisanta, tana da nisa sosai. To don haka duk inda mutum zai tafi yayi neman ilimi, zai je neman ilimi, shi ilimi jagora ne. To sai ka iya kai haƙuri duka daddaure wannan rabuwa da masoyan naka da za ka yi da ƴan uwanka a ƙalilan lokaci.
To masu Malam Muhammad, lokaci ya mana halinsa. Masu kallon mu da sauraron mu duka duka a nan za mu naɗe tabarmar shirin namu, sai kuma wani satin idan Allah ya kai mu. Ni Aisha Magaji Umar ya kase na gabatar, na shirya kuma na gabatar muku, nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kishiyoyi.